Dandalin wasanni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A dandalin wasanni wanda za mu dinga gabatar muku da irin wasannin da ake kaɗawa, saboda akwai mabiyanmu da suke cewa ba a taɓawa da su, ma'ana ba a kawo musu labarin wasanni. A yau za mu fara labarin wasannin ne daga nan sashenmu na Afirka. Kenan za ku ji cewa akwai wasan kofi da za a yi na nahiyar Afirka, wato CAN kenan. Ƙasashe da suke son su ɗauki wannan nauyin wasa wanda za a yi shi kan cin kofin Afirka ga baki ɗaya. Wannan wasa dai akwai manyan ƙasashe a Afirka wanda su ne a sahun gaba na ɗaukar wannan kofi, kamar ƙasashen Misira wato Egypt kenan, akwai Ghana, akwai Senegal, duk sun ɗauki wannan kofuna, da irin su Najeriya da a ƙasashe daban-daban wanda suke taka leda a wannan nahiya ta Afirka. Za ku ji cewa a yanzu haka ƙasashen da suka fito takarar ɗaukar nauyin wannan wasa sun haɗa da ƙasa ta farko da ta fara nuna ra'ayinta akan ta ɗauki nauyin wannan wasa a ƙasarta, ita ce Algeria. Ta biyunsu kuma za ku ji cewa Morocco, wacce ta zo na huɗu a cin kofin duniya, wanda kuma take jagorantar nahiyar Afirka a yanzu a fagen iya tamola, ma'ana ƙwallon ƙafa kenan. Sannan akwai ƙasar Sudan, ita ma tana son a bata wannan dama. Sannan kuma akwai Najeriya da Benin wanda suka haɗe, su ma suke so a yi wannan wasa. To na Najeriya da Benin shine ya fi jan hankalin mutane, ganin cewa ƙasa kamar Najeriya sun yarda su yi alliance kenan, ma'ana su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ɗaukar nauyin wannan wasa. Idan an buga wasan rabinsa a yau, an buga a Najeriya, gobe sai a je Benin kenan, Kwatano. Sannan ƙasa ta gaba ita ce nan Senegal, ita ma tana so a bata wannan dama domin ta riƙe wannan wasa kamar yadda aka yi shi a ƙasar Qatar. Sannan akwai ƙasa ta gaba ita ce Zambia, ita ma Zambia tana so a bata wannan dama. An shiga wannan gasa ne a kowa yana da babban a bashi wannan dama. Sannan akwai ƙasar Qatar wacce ita a yankin Laraba take. To wannan shine yafi jan hankalin mutane, kamar yadda an gama cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya a ƙasar Qatar, kuma sai gashi Qatar ita ma ta zo ta shiga sahun masu neman wannan dama a ba su domin su buga wannan bal, a buga wannan bal a ƙasarsu. Sannan kuma babbar ƙungiyar mai kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka wato CAF za ta ba da sakamako ranar 10 ga watan Fabrairu na sabuwar shekara kenan 2023, domin tantance ƙasar da ya dace a je a buga wannan kofi na nahiyar Afirka kenan. Domin kuwa kamar yadda aka buga na duniya, yanzu kuma za a dawo a buga na Afirka. Shi ma yana matuƙar jan hankali domin wasan yana buguwa sosai, kuma ana kai ruwa rana da ƙasashe daban-daban da suke buga wannan bal. Sannan za ku ji cewa akwai European Champions League, shi ma za mu kawo muku labaransa na nan gaba, kamar yadda aka gama cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya wanda ƙasar Argentina ta ɗauka. To a nan ma mu ma za mu tsaya mu ga mun jajirce domin kawo muku ranar da za a fara, domin an shigo sai a 2025 za a ɗauka kenan, za a fara wannan ball, ma'ana cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka za a yi shi 2025, ma'ana shekara 2 masu zuwa kenan. Domin kuwa shekara ta uku kenan za a yi, domin kuwa ana fara ɗaukar, ana nuna ƙasa ne domin a bata dama kafin shekarun su zo ta kintsa, ta gyara stadium, ta tabbatar da tsaro, ta tabbatar da mutane za su zo lafiya su koma lafiya. Wannan shine ake fara gasar tun yanzu. Mutane za su ga cewa ya bal ɗin da ba yanzu za a fara ba kuma a ce an ɗauki. To haka abin yake, kamar yadda Qatar za ku ga cewa sun kwashe shekaru da dama kafin a zo a yi wannan bal. To haka mu ma a nan nahiyar Afirka, ƙasashen da suka nuna interest ɗinsu, su ma suna so a ba su wannan dama kafin lokacin ya ƙure. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda idan mun ɗora muku sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce. Sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like, domin ta haka ne bidiyoyin mu za su je gunda ba su mutanen da ba su san da labaran mu ba ko da wasannin mu na wannan abu. Mun gode.